To fa, muna taya 'yan ƙasarmu kuma maƙotanmu 'yan ƙasar Nijar murnar fara ƙera mota ta tsaro, wanda hakan manuniya ce ta cewar muddin an fara ƙere-ƙere a Afirka, ƙasashen Afirkan sun fara farkawa kuma za su kawo gagarumin ci gaba. Wannan dai mota tana da tayoyin da za su keta Sahara su shiga lungu da saƙo kuma su kawo sauyi a harkar tsaro, wanda a samanta akwai kayan tsaro da kare kai, ma'ana bindigun da za su iya kai hari kuma su tsare kai. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan ci gaban, kuma wannan fata kuke wa 'yan Nijar?
To su kansu Navy ɗin ban ma mu san menene aikin su ba a ƙasar nan. In ban da kamun kifi, ba wani aiki da suke mana a ƙasar nan, billahi la ilaha illa huwa. Idan kuma da wanda ya san aikin da suke mana, ya fito ya faɗa. To muna ƙara kiran iyaye, dan Allah a dakata da tura 'ya'ya soja, a ɗan riƙe tukuna sai mun saita ƙasar. Wannan shine.
To fa, a yayin da shugaban ƙasa Trump yake magana akan cewar a kama Julius Malema, to 'yan Afirka kuma wa za su kama dangane da kisan da aka yi wa Gaddafi? Koko su za su iya shigowa Afirka su yi abin da suke so, amma su kuma ba za a shiga inda suke ai abin da ake so ba? Menene ra'ayinku dangane da wannan?